ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kashfu Shubahati, za mu tashi darasi na biyu, sannan kuma darasi na 55 a cikin wannan littafi na Jami'ul Mutuni fi Tauhid wal Aqida. Mun tsaya inda mala ya ce: wa arafta anna iqrarahum bi tauhidir rububiyya lam yudkhilhum fil Islami. Kuma ka san cewa yardarsu da amincewarsu da cewa Allah shi ya yi halitta, shi ne mamallakin halitta, shi yake gudanar da halitta, yadda su da wannan kaɗai bai shigo da su musulunci ba. Wa anna qasdahumul mala'ikata, kuma su abin da suke nufi da bauta, su bauta wa mala'iku, wal anbiya'a, ko su bauta wa annabawa, wal auliya'a, ko waliyan Allah, yuriduna shafa'atahum, suna neman cetonsu, suna neman alfarmarsu, su shige musu gaba, su yi tsani da su zuwa ga Allah. Wattaqarruba ila Allah bizalika, kuma manufarsu neman kusanci zuwa ga Allah, bizalika, da wannan, huwa allazi ahalla dima'ahum wa amwalahum, yin hakan shi ya halatta aka zubar da jinanansu, shi ya halatta aka ɗebe dukiyarsu. Arafta, to ta nan za ka san hina idin, a wannan lokaci, at-tauhid allazi da'at ilaihi rusulu, za ka gane bambanci tsakanin tauhidin da annabawa suka yi kira zuwa gare shi, wa aba anil iqrari bihil mushrikuna, kuma mushrikai suka ƙi amincewa da yarda da wannan tauhidi da annabawa suka yi kiransu zuwa gare shi, shine bautawa Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da abokin tarayya ba. Wa hadha tauhidu, wannan tauhidin, huwa ma'ana ƙaulika, shine dai faɗarka la ilaha illallah, da kace ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Nan a zahiri kalmomi ne guda huɗu, la ilaha illa Allahu, amma akwai kalma ɗaya da ake ƙaddara ta, shine haƙƙun. La ilaha haqqun illallah, ba abin bauta na gaskiya, domin akwai abin bautan na gaskiyan ne sai Allah. Wanda ya bauta wa rana ya yi bauta ga abin da bai cancanta ba, wanda ya bauta wa wata ya bauta wanda bai cancanta ba, wanda ya bauta wa mala'iku ya bauta wa wanda bai cancanta a bauta masa ba, wanda ya bauta wa annabawa ko malamai ko waliyai ko salihai ko aljanu ko wuta ko ruwa ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa ko sama ko ƙasa, ya aje bauta inda bai cancanta ba ko bai kamata ba. To shine ma'anar la ilaha. In za ka yi li'irabinta kuma sai ka ce la nafiya mabanin ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab, ilaha ismu la mabanin ala al-fatahi fi mahalli nasbin, wa khabaruha muqaddar taqdiruhu haqqun, domin ita tansabul isma wa tarfa'ul khabara, tana cin akawatu inna. To illa adatul istisna, wasmul jalala marfu'un bidhamma mustasna min khabarin mahzuf taqdiruhu haqqun, la ilaha haqqun illa Allah, saboda Allah ya ce zalika bi anna Allah huwal haqqu. Kenan kalmar tana da ɓangare biyu, La ilaha da ko ɓangare na biyu illallah. Akwai annafiyu, akwai al-isbatu. Annafiyu wal isbatu. Ba abin bauta sai Allah. Ba abin bauta sai Allah. Akwai abin da ake bauta ba Allah ba kenan. Dole sai mun kaddara haƙƙun ɗin nan. Ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Kenan ka ɗauke ta la ilaha, ka ce ba abin bauta sai Allah. To akwai abin bautan da ba Allah ba. Ma'ana ba abin bauta ake so a kore ba. Abin da ake so a kore cancantarsa ga bautar. Akwai abin da mutane suka kudire suke bautawa, amma wannan waɗanda ake bauta musu ba su cancanci a bauta musu ba. Shine ma'anan la ilaha haqqun illallah. Ba wanda ya kamata a bauta masa sai Allah. Muhammadun Rasulullah. Ba wanda zai koyar da bauta Allah sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan abin biyu ne: kakka bauta wa kowa sai Allah, ka bauta masa da koyarwar manzo Allah. Shikenan fa matsalar da an ware wannan matsalar shikenan. In ka bauta wa wani Allah, ka yi shirka. In ka bauta wa Allah da san ranka, ka yi bid'a. Shi a haƙƙin Allah ana ake samun shirka, a haƙƙin annabi ana ake samun mutum ya bid'a. Idan ka shiga haƙƙin annabi mai koyar da shari'a, ka ce a bauta wa Allah da wani abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba, ya zama bid'a. In kuma ka ce a bauta wa wani Allah, ya zama shirka. To mafi girman laifi a duniya shine shirka. Mafi girman da'a shine tauhidi a cikin haƙƙin Allah. Mafi girman laifi a haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙirƙiri addinin da bai zo da shi ba. Mafi girman haƙƙi a haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine a bautawa Allah bisa koyarwarsa. Shikenan, la ilaha illallah, ba abin bauta sai Allah, ba mai koyar da bauta sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innal ilaha indahum, su a gurin sun an ce ilah, huwa allazi yuqsadu li ajli hazihi al-umur, shi ne wanda ake nufin sa dan waɗannan abubuwa, sawa'un kana malakan, ko dai mala'ika ne, aw nabiyyan, ko annabi ne, aw waliyan, ko kuma wani waliyin Allah ne, aw shajaratan, ko wata bishiya ce, aw qabran, ko wani kabari ne, aw jinniyan, ko wani aljani ne. Lam yuridu, ba sa nufin annal ilahu huwal khaliqur raziqul mudabbir, ba shine ana nufin mai halitta, mai azurtawa, mai gudanarwa ba. Fa innahum ya'lamuna anna zalika lillahi wahdahu, sun san yin halitta, mallakar halitta, gudanar da ita, ba sa musu da wannan, ba a jayayya da su akan wannan, ba kuma saboda wannan aka aiko musu annaba ba, duk sun yadda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Ba jayayya a nan. To tunda kun ce Allah shi ya sama, shi ya ƙasa, shi ya ruwa, shi ya iska, to wa ya kamata a bautawa? Sai su jayi, sai su shiru, su ce a'a, mun yadda shi za a bautawa, amma tsani muke yi da waɗannan zuwa gare shi. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah. Mun yadda da Allah. Wani mutum ne mai tawaida, ana kiransa Hussein Bisad Hussein. Allah ya ba shi iya magana da zalaka. To shine akwai Imran bin Hussein, ɗansa ne. To shine Qurayshawa suka gayyato shi ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo, sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Hussein, Allah nawa kake bauta? Yace guda bakwai, ɗaya a sama, shida a ƙasa. Sai ce, idan musifa ta same ka Husaini, wa kake kira? Ice na sama. Ice to yanzu na sama ya maka arziki kuma ka haɗa shi da na ƙasa? Haba Imrana, na ƙasa nan fa duk sassaƙa su aka yi. Ce gaskiya ne. Imrana sai ya musulunta. Da su kuma sun san Allah ya ba Imrana kaifin baki, suna kamar zai gamsar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ga Imrana ya fito yana kalmar shahada. Maimakon shi ya gamsar, shi sai aka gamsar da shi. Fa innahum ya'lamuna, sun san anna zalika lillahi wahdahu, wannan na Allah ne shi kadai, kama qaddamtu laka, kama yadda na gabatar maka. Wa inna ma ya'nuna bil ilahi, abin da suke nufi da abin bauta, ma ya'anil mushrikuna fi zamanina bi lafazis sayyidi, wanda a wannan zamanin, zamanin malam, ya ce ana amfani da kalmar sayyid, sai a ce ai shi shugaba ne.
Ma'ana ana zuwa neman buƙata a gurinsa a matsayinsa na shugaba. Fa'atahum annabiyyu sallallahu alaihi wasallama yad'uhum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu, yad'uhum ila kalimatit tauhid, yana kiransu zuwa ga la ilaha illallah. Wa hiya la ilaha illallah. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna. In an ce musu ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai su girman kai. Ce aji alal alihata ilahan wahidan, yanzu abin bautan nan da yawa duk sai ka mai da su ɗaya. Wal muradu min hadhihi al kalima ma'anaha la mujarrad lafziha. Ma'anan wannan kalma shine ma'anarta ba wai furtawa kawai ba. In za ka faɗi la ilaha illallah dubu amma kana shirka, ba za ta cece ka ba. Za ta cece ka ba. Dole sai ka san wannan alkawari ne, la ilaha illallah, sai ka cika alkawarin. Ba abin bauta sai da gaskiya sai Allah, to kamata ya duk wani abin bauta ka kaurace masa sai Allah din. Amma ka faɗi la ilaha illallah, ayyukanka kuma sun ƙaryata ko ƙaryatan ayyukanka sun saba, to ko so miliyan nawa zaka faɗe ta, in dai baka yi aiki da ita ba, ba za ta cece ka ranar alƙiyama ba. Kisa Allah ya ce fa'alam, bai ce faqul ba, sai ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka san ba abin bauta sai Allah, ka san wannan sani ake so ka yi. In baka sani ba, to kaga za ka yi ta faɗa da baki, kai ta faɗa, baka san alkawari ba ne. To alkawari ne, in ka ce la ilaha illallah, to ka ɗau alkawari ka a ganka kana bautan wani ko in ba Allah ba. Wal kuffarul juhalu, ice kafirai jahilai, ya'lamuna, sun san anna muradan nabi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi kalima, abin da manzon Allah yake nufi da wannan kalma, huwa ifradullahi ta'ala bit ta'alluqi bihi, shine a kadaita Allah da rataya da shi, komai ka kawai ka koma ga Allah. Wal kufru ma yu'badu min dunillahi wal bara'atu minhu, da kuma kafircewa abin da ake bautawa ba Allah ba, da kuma kuɓuta da watsi da shi. Fa innahu lamma qala lahum qulu la ilaha illallah, da annabi alaihi salatu wasallam ya ce musu ku ce la ilaha illallah, qalu aj'ala al alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Yanzu ka sanya abin bauta ya dawo ƙwaya ɗaya, ka ce duk abin ragowar so sun fahimci cewa in an ce la ilaha illallah to ragowar sun tashi daga aiki. Shi yasa suka ce a'a, yanzu kana son mu tashi ragowar daga aiki. Da sun san haɗawa za a yi la ilaha illallah shikenan a ci gaba da bautarsa, amma ana la ilaha illallah. Sun san alƙawari, yasa suka ce yanzu kana nufin mu watsar da ragowar mu ɗau ɗaya. Ashe kenan ka ce la ilaha illallah ka watsar da kowa, ka riƙe Allah. Fai za a rafta anna juhalal kuffari, idan ka san jahilan kafirai, ya arifuna zalika, sun gane ma'anan la ilaha illallah shine kada abota kowa sai Allah. Fal ajabu, to mamaki ya tabbata, mimman yadda il Islama wa huwa la ya'rifu min tafsir hadhihi kalima ma arafahu juhalul kuffari. Mamaki ya tabbata ga wanda yana da'awar shi musulmi ne amma bai san fassarar wannan kalma ba yadda kafiran zamanin annabi suka san fassararta. Bal yadhunnu anna zalika huwa talaffuzu bi hurufiha. Wani ya ɗauka in ka furta kace la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma aikinka ya saba, aqidarka ta saba, to wasu na ga duk da haka ka ce la ilaha, to ya ce la ilaha illallah, ah, to ba abin da ke ware ta, ko yayi sallah ba abin da ke bata sallah. Duk rukunan nan na musulunci biyar, kowanne malamai sun yi babin abin da ke bata shi. Akwai abin da ke bata tauhidi, akwai abin da ke bata sallah, akwai abin da ke bata zakka, akwai abin da ke bata haji, akwai abin da ke bata azumi. Shikenan sai kai azumi kana shan ruwa, in an magana ka ce kayi, to ka sha ruwa ya bata shi. Sai ka sallah kana tusa, kai sallah ta ɓaci. Sai kai haji kana jima'i da iyalin kan, kai haka ya ɓaci. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Dole ka san kowace ibada tana da sharadi. In ka ce la ilaha illallah, to ka aikata ta, ka tsaya ga Allah shi kadai. Allah ya ishe ka. Alaysa Allahu bi kafin abdahu? Allah bai ishi bawansa ba? Ya ishe ka. Bal yadhunnu anna zalika huwa at-talaffuz bi hurufiha min ghairi itiqadil qalbi li shay'in min al-ma'ani. Yana zaton furta lafazin da baki ba tare da kudirewa a zuciya ba ga wani abu daga ma'anoni zai wadatar. Wal haziqu minhum, mai wayo daga cikinsu, Ya zunnu anna ma'anaha, sai ya ce ai ma'anarta la ya khuluqu wa la yarzuqu illa Allah wa la yudabbiru al-amra illa Allah. Sai ya takaita a nan ya ce abin da ake nufi ba mai yin halitta sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai gudanar da lamura sai Allah. In ka ce to ba abin bauta kuma da gaskiya sai Allah, sai ya shiru. Shi ya yadda a miƙawa Allah aikin da ya san dama ba wanda zai iya din. Ma ka ce akwai mai halitta, nuna mana shi mu ga abin da ya halitta. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Wani shi ake kira hujja aqaliya. Am khuliqu min ghairi shay'in, ko an yi su ba wanda yayi su. Am humul khaliquna, ko su suka yi kansu. A hankalce abu ba zai yi kansa ba, kuma a hankalce abu ba zai yi daga babu ba. Don ita babu sunanta babu, to ita babu ya za ta koma akwai? Babu ba ta koma akwai. Za ka kaga ba zai yi a ce an yi ka daga babu ba, tunda babu babu ce, to babu ya za ta mai ita kanta sunanta babu, kuma ya za ta yi akwai? To ta kanta ita ta koma akwai ɗin mana. Kaga ba zai yi a hankalce babu haka kawai yanzu ka da kinan gurin ka ce kaza kaza sai ya kasance ya zo daga babu. Babu babu ba ta samar da akwai, sannan kuma ita akwai ba ta samar da kanta. Shine am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Am indahum khaza'inu rabbika am hum musaytirun. Am lahum sullamun. Allah in yana tambaya sai kaga duk hankalinka ya tashi. To shi yasa wato wannan shine ma'anar la yakhluqu wa la yarzuqu illa Allah wa la yudabbiru amra illa Allah. Fala khaira fi rajulin, babu alheri a cikin wani mutum juhalul kuffari, wanda jahilan kafirai ma a'lamu minhu bi ma'ana la ilaha, sun ma fi shiga na la ilaha illallah. Domin su da aka ce su faɗa suka ce aja alal alihata ilahan wahida, kana nufin a daina bautar kowa kenan? Sun faɗe ta sun daina bautar kowa. To kai ka faɗe ta kuma kana bauta wani. Wai za a rafta ma zakartu laka ma'arifata qalbin, in dai ka san abin da na gaya maka ɗin nan irin sani na zuci, wa arabta shirka billahi allazi qala Allahu fihi, kuma ka san ma'anar shirka da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Suratul Nisa aya ta 48. Me ma'anan wannan aya? Inna harfu taukidin wa nasabin mushabbahun bil fi'li yansabu al isma wa yarfa'u al kabara. Allah ismu la ismu inna mansubun bil fataha adh-dhahira ala akhirih. La harfu nafin yaghfiru fi'lun mudari marfu'un bi dhamma litajarrudihi min an-nawasib wal jawazim wal jumla fi mahalli raf'in khabaru inna. Inna Allaha, tabbas Allah, la yaghfiru. Akwai manci a tsakanin yaghfiru da la yaghfiru. Ai la yaghfiru ba yafewa, yaghfiru yana yafewa. To sai ya ce haƙiƙa Allah da ka sani la yaghfiru, baya yafewa. Me Allah baya yafewa? An yi shirka bihi, shine al-ishraku bihi, ai masa shirka. Ai ya kamata a ce rayuwarka gaba ɗaya ka aje komai ka tafi neman laifin da ba a yafewa an mutu ana yi. Ko akan wannan ka je kai digiri, kai masters, kai PhD, ka zama professor, ba kai asarar rayuwarka ba. Domin kana bincike akan abin da in ka mutu kana yin sa kayi asara ta dindindin dindin dindin. Duniyan nan komai jin daɗin ka da ka kai 80 ya ƙare, da ka kai 100 ka zama kaya, da ka kai 120 sai a sa ka a littafin lissafi tsofaffin da suka fi kowa daɗewa a duniya, sai a mai da kai gidan zu, a zo ana kallon ka, shikenan an gama da kai. Daga nan sai kan kanka kana fatan ina ma mutuwa ta zo ta raba ka da musifa. To shikenan fa ka kare. To amma lahira ita shekara nawa za a yi a lahira? To sai aka gaya maka abin da in ka zo da shi lahira ka yi asara shine shirka. Ya kamata ka tattara kayanka ka zo ka koyi ya ake gane shirka kuma ya ake gudunta. Bayan ka san shirkar kuma ka san za a guje ta, duk da haka fa sai ka shigo da Allah.
Cewa ya taimake ka kakka mutu kana shirka. Lamani a'udhu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Allah ka taimake ni, ka kare ni kak in yi shirka ina sane, kuma ka kare ni kan fada shirka ban sani ba. Saboda ashirku akfa min dabibin namlati fi lailati zalma ala sakhrati samma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda shirka take shiga jikin mutum ta fi tururuwa a cikin duhun dare akan fangalalan dutse rarrafanta. Ma'ana ba a ji rarrafan shirka, kaɗan kaɗan take shigo maka, ba za ka gane shirka ba ce sai ka shiga ciki. Shi yasa ɗan wuta ma in ya shiga wuta aka ce masa za ka zauna a wuta dindindin ba za ka fita ba, ya ce mene? Aka ce shirka. Ya ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Ce wallahi Allah ban yi shirka ba. Saboda shirka takan zo maka ta wata hanyoyi daban-daban da baka gane ba. Haka Allah ya tsare mu kan mai masa shirka muna sane. Allah ya tsare mu, Allah kakka sa mu mutu muna shirka. Duk laifin da zaka je wa Allah da shi mai sauƙi ne idan ba shirka ka mutu kana yi ba. Allah zai iya yafe maka kowane irin zunubi ko ya maka azaba na iya wannan zunubin. Amma shirka ya gaya maka Alqur'ani, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. La in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirina. Bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirina. Man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wa yaghfiru ma duna zalika, ashe duk wani laifi wato duna zalika ne liman yasha'u, shi ma ga wanda Allah ya ga dama. Wa arabta dinallah, wa arabta dinallah allazi arsala bihi rusula, ka san addinin Allah wanda ya aiko manzanni min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farko har na ƙarshe akan wannan da'awa suke. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut ila akhirihim allazi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwahu. Allah baya karɓar addini daga kowa in ba wannan addinin ba, tunda ya ce inna dina indallahi al-islam. Wa arabta ma asbaha galibun nasu fihi min al-jahl bi haza, tanan zaka gane abin da mafi yawan mutane suka wayi gari suna da jahiltar wannan. A fadaka fa'idataini, to wannan zai baka fa'ida guda biyu. Al'ula alfarahu bi fadlillahi wa rahmatihi, sai ka ji daɗi da falalar Allah da kuma rahamarsa da yasa ka gane la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kama qala ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, kace da falalar Allah da jin kansa, fa bi zalika, saboda haka falyafrahu, si farin ciki si alfahari, huwa khairun mimma yajma'una. A ce kana kan gaskiya yafi a tara maka duniyan nan duk gaba ɗayanta. Saboda shi ma tauhidi arziki ne, sunna arziki ce, imani da Allah arziki ne, musulunci arziki ne, babban arziki ne da in Allah ya baka shi a duniya. Kuma arzikin nan ɗa kan samu, uba bai samu ba, uba kan samu, ɗa bai samu ba, miji kan samu, mace bata samu ba, mace takan samu, mijinta bai samu ba. Family gaba ɗaya sukan rasa, family gaba ɗaya sukan samu, wani shashin family sukan samu, wani shashin family sukan rasa. Duk kuma Qur'ani ya ba mu misali. In ka ɗauki Annabi Nuhu da ɗansa, kaga uba ya samu, ɗa bai samu ba. In ka ɗauki Annabi Ibrahim da Azara, kaga Annabi Ibrahim ya samu, Azara bai samu ba. In ka ɗauki Fir'auna da matarsa, kaga matarsa ta samu, Fir'auna bai samu ba. In ka ɗauki Annabi Lut da matarsa, Annabi Nuhu da matarsa, kaga mazan sun samu, matan ba su samu ba. Ko? To haka ne. In kuma ka ɗauki waɗanda suka samu gaba ɗaya, familin Zakariya da Yahaya da matarsa duka sun samu, amma Abu Lahabin da matarsa ba su samu ba, da wasu shashin 'ya'yansa ba su samu ba. To shi yasa wannan addinin ba raba shi ake yi ba, wani ne yake raba shi ba. Tauhidi da imani Allah ne kaɗai yake da ikon ba da shi. Shi yasa ya ce innaka la tahdi man ahbabta laysa alayka hudahum. Gashi ya ce masa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratul lahi allazi lahu ma fis samawati ma fil ard ala ila llahi tasirul umur. Wa afadaka aidan, kuma zai fa'idantar da kai al-khawf al-azima, babban tsoro shine ka mutu kana yin sa. Idan Allah ya baka babban ni'ima to ka riƙe ta da kyau, in ka sake ta to kai babba asara. Fa innaka idza arafta anna al-insana yakfuru Mutum fa zai iya kafurta bi kalimatin, da faɗar wata kalma ɗaya. Walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Yakfuru bi kalimatin yukhrijuha min lisanihi. Mutum zai iya furta kalmar kafirci da bakinsa. Wa qad yaquluha wa huwa jahilun. Yace zai iya faɗata da jahilci. Fala yu'zar bil jahli. Ba kowane lokaci ake ba mutum uzuri da jahilci ba. Akwai lokacin da uzuri yake zama, jahilci yakan zama uzuri, akwai lokacin da baya zama uzuri. Wanda ya sakaci ya ƙi neman ilimin, kaga wannan ba zai zama cewa ya kafa hujja cewa shi jahili ba ne. Amma wanda jahilcin ya samu babu ilimin, babu ilimin wannan ka kafin ya samu ilimin, duk wata taɓargaza da yake sai a ta bashi uzuri kafin ya fahimta. Amma sai aka ga ya zauna, ga makaranta, ga majalisi, ga rediyo, ga kaset, duk ko ina ana ta karatu, ya zauna ya ƙi nema, to wannan ba uzuri ba ne. Amma yana rayuwa inda ba ilimin kwata-kwata, to kaga wannan za a iya cewa to yana neman ƙoƙarin ya samu inda ilimin yake. To abubuwan da ya na jahilci kafin ya kai ga ilimin, tunda yana kan hanya, wannan ana iya bashi uzuri. Wa qad yaquluha, mutum yakan iya faɗarta, wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu ila Allah ta'ala, ya ɗauka za ta kai shi zuwa ga Allah, kama zanna al-mushrikuna, kama yadda mushrikai suka ɗauka, khususan in alhamaka Allahu ma qassa an qaumi Musa ma asalahihim. Idan Allah ya baka kissar abin da ya faru ga mutanen Annabi Musa tare da nagartarsu, wa ilmihim, da karatunsu, annahum atawhu qa'ilina, sun zo Annabi Musa suna cewa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kaji fa mutanen da, wato kai, Allah ya tsare mu, aka turo musu annabi ya zo ya fidda su daga tsananin Fir'auna, sai da aka nuna wa Fir'auna aya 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 har guda 9. Laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Sun ga ayoyin nan guda 9. Aka zo aka keta kogi aka tsallakar da su. Bayan fa an tsallakar da su, an halakar da Fir'auna, ana tafiya sai aka tarar da wani guri suna bautar gunki, sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Wai duk ba su san Allah ba har yanzu. Suka ce Musa, mun ga nan suna bauta, mu ina namu, mu ma sanya mana bauta. Yace innakum qaumun tajhaluna, har yanzu ba ku san Allah ba. Shi sa lokacin da za a tafi yaƙi, irin sababbin musulunta ɗin wanda ba su iya shiga musulunci ba, to a zamanin jahiliya akan yi wani tafa'uli. Sai in za a fita yaƙi, akwai wata bishiya da ake zuwa a rarrataye takobi, mai mashi ya rataya, mai takobi ya rataya, mai kwari da baka ya rataya. Ana ƙudurta cewa in dai takobinka ta kwana a jikin wannan bishiyar, da safen ka fita yaƙi za ka samu nasara. To waɗannan sababbin musuluntan sun zo za a fita yaƙi, sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai fa wata bishiya da ake rataye a jikinta, mu ma sa mana ta wacce za mu dinga rataye. Ta Annabi ya ce kun bari irin abin da Banu Isra'ila suka gaya Musa, ka sanya mana abin bauta kamar yadda suke da abin bauta. Yace ba wani rataye rataye a musulunci, in ka shigo kawai imani kai da Allah, sai dai ka riƙe Allah, ka bi abin da Allah ya ce. Yace Allah na ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. Fa hina izin ya'zumu khawfuka, a lokacin tsoronka zai yi girma, wa hirsuka, kwaɗayinka ma zai yi girma, ala ma yukhallisuka min haza wa amsalihi, da abin da zai kuɓutar da kai daga inin shirka da makamantansu. Wa alam anna Allah subhanahu wa ta'ala min hikimatihi, Allah cikin hikimarsa, lam yab'as nabiyyan, babu annabin da ya aiko bi haza tauhidi, da wannan tauhidi, illa ja'al lahu a'da'an, sai ya sanya masa abokan rigima. Babu annabin da ya wa'azi ya gama lafiya bai samu challenges ba, babu shi. Haka sunnar take, ma yuqalu laka illa ma qad qila rusul min qablik. Allah ce duk wata kalma da aka gaya maka ta maka ciwo, akwai wani annabi da aka gaya masa irin wannan. Wannan lallashi ne Allah yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaka ji an ce maka kai sahirun ne, kazzabun ne, sihirun kazzab, sihirun mustamir, sha'ir, kahin, majnun, shi ma yafi ciwo. Ka kalli wanda yafi kowa hankali ka ce majnun. Wanda dan adam yana da iko ya faɗa abin da ya ga dama, amma annabi ba mai hankalinsa. Duk duniya ba wanda ya kai annabi hankali, duk halitta Allah ba wanda ya fi shi hankali. Amma ne kalle shi ya ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. To kai me za a gaya maka wai ka ji ciwo? Innaka lamajnun. Sai Allah ya ce nun Wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wa alam anna Allah subhanahu wa ta'ala kama qala ta'ala wa kazalika, Allah ya ce haka al'amarin yake, ja'alna li kulli nabiyyin, kowane annabi sai da muka sa masa aduwan, maƙiyi, shayatinal insi, shaiɗanun mutane, wal jinni, da mutane, kuma yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrafal qawli gurura, shashin su suna wahayi zuwa ga shashi ƙawatattun kalmomi da yaudara. Kamar maganganun haɗa baki aka yi, waɗannan su faɗa, waɗannan su faɗa. Kowane annabi ya fuskanci wannan matsala, ya fuskanci wannan jarabawa, ya fuskanci wannan izgilin. Akwai wanda aka ce inna lanaraka fi safahatin, kai fa sakarai ne, waƙa kalli annabi ka ce sakarai. Ce ya qawmi laysa bi safaha walakini rasulun min rabbil alamin. Akwai wanda aka ce inna lanaraka fi dalalatin, ala ya qawmi laysa bi dalalatin walakini rasulun min rabbil alamin. Ni fa ba a cikin bata nake ba, ni manzan Allah ne. Akwai wanda aka ce ya Shu'aibu, ko ma irin ya ustazu, ko ya shek, ko ya malam, ko ba ma laƙani, ba laƙabi, mujarradin suna. Da wani tashi yana ga ya wulaƙanta ka sai kira ka kaiwa ne, wai baka isa ma ya dan sa maka ko da ƴar kalmar nan ta malam ko Ustaz, a'a, kai kaiwa ne. Kaje suka tashi ya Shu'aibu, ma nafqau kathira mimma taqul, ba ma gane mafi yawan abin da ka faɗa, ba mu gane ba. Wa inna lanaraka fina da'ifan, kai kuma rarrauna ne, ba ka da magoya ba, ba ka da jama'a, ba ka da ƙarfi. Walau la rahaduka la rajamnaka, in banda ma dai muna kallon danginka suna kusa, wallahi jefe ka za a yi, taron jifa za a yi maka, rajamu za a yi ma. Wa ma anta alaina bi aziz, kai ba kowa ba ne a cikin mu, saboda kawai yayi wa'azi. Qala ya qaumi arahadi a'azzu alaikum min Allah, yanzu ku mutane na suka fi muku ban tsoro fiye da Allah. Akwai ma annabin da ya wa'azi ci kai walakin la tuhibbuna nasihina, na fahimci ku dai mai nasiha ba kwa san sa. Wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihin, na muku nasiha amma ba kwa san masu nasiha, ba kwa san masu wa'azi, ba kwa san masu cewa a gyara, ba kwa san masu cewa a yi daidai. Duk waɗannan annaba sun gamu da wannan. Wa qad yakunu li a'da'i tauhid ulumun kathira, masu ƙin tauhidi a kaɗaita Allah da bauta ta iya yiwuwa suna ma da ilimi, kuma ilimin mai yawa, wa kutubun wa hujjajun, har ma da tafai da hujjoji. Mutum ya zo wai zauna zai kare shirka, da kuka ce ba a bauta wani Allah, mu muna da hujja. Zai zo ya zauna zai kare bauta wani Allah. Kama ƙala ta'ala falamma ja'arhum rusuluhum bil bayyinati, lokacin da manzanni suka zo musu da hujjoji bayyanannu, farihu bima indahum min al-ilm, sai suke alfahari, suke farin ciki da abin da ke tare da su na ilimi, cewa suna da hujja da za su kare kansu. Hujjatuhum dahidatun inda rabbihim wa alaihim ghadab. Allah ce hujjojin su batattu ne a wajen Allah, kuma fushi ya sauka a kansu. Za arabta zalika, in ka gane wannan, arabta anna tariqa ila Allah la budda lahu min a'da'i, zaka san hanyar Allah ba makawa sai an gamu da makiya, qa'idina alaihi, suna nan zaune suna jiranka. Ahali fasahatin, wasu lokutan ma sai su fika fasaha, wa ilmin, wani lokacin ma su fika ilimi, wa hujjajin, wani lokacin ma su fika kawo hujjoji. Fal wajibu alaika an tata'allama, abin da ke kanka ka koyi, min dinillahi, gwargwado a cikin addinin Allah, ma yasiru silahan laka, abin da zai maka makami, tuqatilu bihi haula'i shayatin, wanda zaka yaƙi shaydanu da shi. Allazina qala imamuhum wa muqaddamuhum, wanda muqaddamin su kuma limamin su shaydan ya ce wa Allah la aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na zaune musu tafarkin kamar da ci ba za su samu hanyar wucewa ba. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan na zo musu ta gaba gare su, wa min khalfihim, ta bayan su, wa an aymanihim, Ta damansu, wa an shama'ilihim, ta hagunsu. Bai ce sama da ƙasa ba. Malamai suka ce ya san sama ba zai iya tare sama ba. Shedan ya ce zai zo maka ta hagu, ta dama, ta gabar, ta yamma, ce ta sama mana in ya isa. Ya san rahamar Allah da gafararsa tana sauka ta sama ga bawansa. Shi sa bai ce wa min fawqihim ba. Ba ne shi sai ya gama lalata komai, sai Allah ya saukar da rahama da tuba ya yafe maka. Wala tajidu aktharahum shakirin. Mafi yawansu in ka musu ni'ima ba za su gode ba. Malami sai ya ki godiya ilimi, mai kuɗi ya ki godiya akan kuɗi, mai mulki ya ki godiya akan mulki. Kana da mulki, to haushin wa zaka ji? Mulkin ne an baka, ba sai kuma kai ta aiki ba. Kana da kuɗi kuma ina maganar rigima tunda ka samu na? Kana da ilimi, ina maganar rigima? Amma wani mai ilimin gani yake kamar ba a bashi wanda ya ishe shi ba, mai mulki ma yana ga ba a bashi wanda ya ishe shi ba. Haka mai kuɗin, sai ai ta rigima. Walakin idza aqbalta ala Allah, idan ka fuskanci Allah, wa asgaita ila hujajihi, ka kalli hujjojin da Allah yake kafawa, wa bayyinatihi, da irin bayyanoninsa, fala takhaf wala tahzan, ba za ka ji tsoro ba, ba za ka yi bakin ciki ba. Inna kaida shaitan kana da'ifa. Ta nan za ka gane duk makircin shaitan ruguzajje ne. Wal amiyu, ami gama gari, minal muwahhidina, daga cikin masu ilimin tauhidi, ya galibu alfan, zai iya rinjaye 1000, min ulama'i ha'ula'il mushrikina, daga malaman mushrikai. Kama qala ta'ala: wa inna jundana lahumul ghalibun. Baka wani karatu mai yawa ba, amma zo da suka ce tsaya, zan maka tambaya ɗaya. Wa ya kamata a bautawa bil haƙi? Tambayi malami, wa ya kamata a bautawa bil haƙi? Allah ko mala'iku ko annabawa ko aljanu ko sama ko ƙasa ko abin da ke tsakaninsu? Gaya mun. Zai ce me? Zai ce Allah. Sai ka ce to wa zai koyar da yadda za a bauta masa? Ni ko kai ko su ko su ko su ko mu? Wa zai ce manzo Allah. Ka ce to alhamdulillah, dama a nan addinin ya ƙare, shikenan. In ya ce maka ga wani abu da suna addini, sai ka ce to ina da tambaya, annabi yayi ko bai ba? Domin ana gane abu ne ta hanya uku: ko a ce annabi yayi, ko ya ce ayi, ko ana yi bai hana ba. Ta ana za a saka shi? In ya ce annabi bai ba, bai ce ayi ba, ba a yi ba a zamanin, sai ka ce to ta ina aka samu shi? Sai ka ce to ya san shi ko bai san shi ba? Don a antum a'lamu amillah, ku kuka fa sani ko Allah? Wa ya fi sanin shari'ar Allah in ba manzo Allah ba? To in abu shari'a ne, wa ya kamata ya fi sani? Manzo Allah. Sai ka tambaye shi ya sani ko bai sani ba. Ko ce ya faɗa ya faɗi. In ya ce ya sani, ka ce to me yasa bai koyar ba? In ya ce bai sani ba, me yasa kai da awa kafi shi sani? Wannan karatu ne su kira biyu, amma za ka iya zubar da malaman bid'a dubunnai da wannan. To shi yasa ake cewa a wal ami minal muwahhidina ya galibu alfa min ulama haula al mushrikina. Shi yasa ya ce ma ana alaihi al yawma wa ashabi. Kace malam, akwai banci tsakanin ibada da al'ada? Don sai ce to shi abin ta nan ka fito, to ina da tambaya. Wannan gilas ɗin da ka sa, annabi ya sa? Wannan sifikar annabi ya riƙe? Wannan ɗin motar da ka hau, annabi ya hau? To sai kai mata tambaya kafin a zo na ka ce mala, akwai banci tsakanin al'ada da ibada? In ya ce eh akwai bambanci, sai ka ce to me al'ada, me ibada? Al'ada shine abin da ake dan buƙata. Kafiri na yi, musulmi na yi, baki na yi, fari na yi, mace na yi, namiji na yi. Bukata ce ta sa ake abu. In ba buƙatar, kamar yanzu kun ga da lokacin da sanye sanye da ba ma buƙatar iska, waye kunna fanka? Ashe kunna fanka me buƙata ne. Lokacin da mutane suke kaɗan a gabanka suna jin muryarka, sai ka kunna sifika? Kunna sifika me buƙata ce. In babu sai ka cire. Shi yasa mai sai da magani ya kunna, a coci a kunna, a masallaci a kunna, a wajen iskanci a kunna, a wajen kirki a kunna. Da ibada ce ko za ka same ta ne a gurin ibada kawai, amma haja ce. Agogo ka gan shi a hannun musulmi, ka gan shi a hannun wanda ba musulmi ba, ka gan shi a hannun kowa, saboda me? Bukata ce ta duba lokaci. In za ka iya gane lokaci ba sai ka cire ka jefar. To ada kenan. Ibada kuma abin da kake son a shigar da kai aljanna, a tsare ka daga wuta.
Shin wanda ya ɗaura agogo buƙatar su shiga aljanna sakamakon saka agogo? To duk abin da kake yi a ranka kana jin Allah zai iya baka aljanna, zai iya tsare ka daga wuta sakamakon yin wannan abu, shine ibada. To irin wannan din ne ake cewa kada a yi sai da nassi. Amma waɗannan ba sa buƙatar nassin sai wanda zai haramta. Asalin al'ada halacce sai in nassi ya hana. Asalin ibada haram ce sai in nassi ya ce a yi. Yanzu kaga mutum bayan la'asar ya tashi ya raka a takwas, sai ka tambaye shi ya ce kawo min ayar da ta hana. Shi ya kamata ya tambaya ka, kai kamata ka ce kawo min hujjar da ta ce ka yi, tunda ai ibada ce. Ba abin da ya hana ake nema ba ibada, abin da ya ce a yi. Ana ake rikitar da mutane. Ita al'ada ana neman hujjar da ta hana. Asali a yi sai an samu hujjar da ta hana. Ita kuma ibada asali ka a yi sai an samu hujjar da ta ce a yi. Wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumar lahi fihi. La yahillu, ba kawai za ka zo ka kama ibada ba ka da hujja ba, sai kana da hujja kafin ka yi ibada. Shi kuma al'ada sai ka samu hujjar da ta hana ta. Duk asalin abin duniyan nan gaba ɗaya me hujjarsa? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin duniyan nan dan ko akai, da mai da gas da fetur da gwal, duka komai naku ne, sai wanda nassi ya ce kakku ci wannan ko kakku sha wannan ko kakku hau wannan ko kakku kaza da wannan. Shi mu tsaya ana. Asalin ibada kuwa annabawa ke koyar da ita. In ka ce ayi sai ka kawo guri, in ka ce ka ayi sai ka kawo hujja. Fajundullah humul ghalibuna bil hujjati wal lisani. Bataliyar Allah suke rinjaye da hujja da harshe, kama annahumul ghalibun sayf was sinani, kamar da suke rinjaye a filin daga da takobi da tsinin mashi. Wa innamal khawfu alal muwahhidi, abun tsoro ga kai mai tauhidi, allazi yasluku tariqa wa laysa ma'hu silahu, ka kama hanya baka da hujja. A ce maka a zo a yi muƙabala. Imam Malik ne wani ya zo same shi ya ce mu yi muƙabala. Sai Imam Malik ya ce to in mun yi muƙabalan nan, in ka kada ni me ya kamata in yi? Sai ya ce sai ka bi ni. Yace in na kada kai fa? Yace sai in bi ka. Yace to ai ni addini na ba na wani ya kada wani, wani ya bi wani wani. Ni na gamsu da nawa, ko ka kada ni, ni ba zan ban nawa ba. Kaga ba buƙatar ma, ni na gamsu da na, bana shakka, ba zuwa ne ka koya min ba ko in karɓi naka ba. Tunda ita muƙabala ana yin ta ne a lokacin da kai kake shakkan naka. Nakan kana da shakka a kansa, to sai ka je karɓa a wajen wani. Ita saboda haka ni addini na ba na wanda aka rinjaye ya karɓa wanda ya rinjaye ya karɓa ba ne. A'a, ni na gamsu wanda nake daidai ne. In kai ma ka gamsu wanda kake daidai ne, ma haɗu a gaban Allah mu ga wanne zai karɓa. Ko? Ba sai an tsaya ana ja in ja ba. Ci ni na gamsu ba abin wuta da gaskiya sai Allah, na gamsu annabi Muhammadu manzon Allah ne. In dai akan wannan za a yi jayayya, to ni ba za a yi da ni ba. Ba za ka ja da ni akan Allah ne abin bauta ba, har mu zo muna cewa ya kamata a bautawa, ba ni da wannan lokacin. Muhammadu manzon Allah ne, ba za mu zo mu jayayya da kai akan annabi ne ko ba annabi ba ne, ba ni da wannan lokacin. To ni na gamsu, in kai baka gamsu ba, kai kake shakka a cikin addininka. Wa qad manna Allahu ta'ala alaina bi kitabihi allazi ja'alahu tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah ya mana baiwa da littafinsa da ya saukar gare mu, tibyanan likulli shay'in, cikin sa akwai bayanin komai, sai dai zaka fahimci koman ne ta hanyoyi da dama. Wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatan jin kai ne, wa bushra bushara ne lil muslimina ga dukkan musulmi. Duk musulmi zai amfana da alqur'ani. Tibyanan likulli shay'in, wani abun zaka gan shi karara, wani abu am ne. Shi yasa ake son ka fahimci wasu abubuwa guda 13, su suke taimaka maka wajen gane aya. Akwai nas, akwai zahir, akwai mu'awwal, akwai mutlaq, akwai mu'ayyad, akwai am, akwai khas, akwai amru, akwai nahayu, akwai mafhum, akwai mantuq. Mafhum da mantuq. To sai ka fahimci waɗannan. Shi mafhumin da mantuq, shi ma mafhum ɗin guda 11 ne. Sif Washtarid allil wa laqabin suniya wa ad zarfain hasarin agaya. To duk kalmomi ne a cikin Alƙur'ani, wannan kalmar tana nufin kaza, wannan tana nufin kaza, wannan mujmal ne, wannan mubayyin ne. Wani gurin sai a dunkule, wani gurin sai a warware, wani gurin sai ya zo mutlaq, wani gurin sai ya zo muqayyad, wani gurin sai ya zo am, wani gurin sai ya zo khas. Ka gane? To alaƙar sunna ma kenan da Alƙur'ani alaƙa ce guda uku. Akwai sunna mubayyina, akwai sunna mufassira, akwai kuma sunna mustaqilla. Sunna mubayyina kamar da Allah ce litubayyina linnas ma nuzzila ilaihim, litubayyina linnas ma nuzzila ilaihim, dan ka bayyana wa mutane. Ashe wanda Allah ya ɗora ma nauyin bayanin abin da ba a gane ba Alƙur'ani shine manzo Allah. Shi zai bayyana abin da ba a gane ba. Da Allah ta'ala ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da haƙƙi a ranar girbi. Nawa ne haƙƙin da sai ya kai ake fitar da haƙƙin, kuma wa za a bawa? Aqimus salata, raka'a nawa? Ko? Sai an yi bayani. Alhajju ashhurun ma'lumat, wane wata da wane wata da wane wata ne? Sai da bayani, litubayyana linnas. Akwai albayanu bil qawli, akwai albayanu bil fi'li, akwai albayanu bil isharati, akwai albayanu bil khatti, akwai albayanu bil kitabati. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam da baki zai bayani, wata ran zai bayani a rubuce, wata ran da ishara, wata ran da zane, wata ran ta hanyoyin da sahabbai za su gane. Litubayyana linnas ma nuzila ilaihim. Shi sa ai da wani ya ce wai fa bi ayi hadithin bayan Qur'ani da wani hadisi za su imani, muka ce babu. Ba wani hadisi da za mu imani da shi bayan Qur'ani sai abin da Qur'ani ya ce abi. Ai shi annabin ka bi shi, Qur'ani ka bi. Saboda Qur'ani ne ya ce abu manzon Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi annabi ya bi Allah. To shi hadisi magana annabi ce, magana annabin ko bayanin Qur'ani ne. Shikenan. Kaga wanda ya bi hadisi ya bi annabi. In kuma ka bi wani hadisin da ba annabi na, to ba na annabi ka bi ba. Da haka Allah shi ya ce a bi annabi. Da bai ya ce wa in tudi'uhu hata. In kun bi shi kun shirya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In ka ce ai ana nufa abala, sai ce a Allah ya haɗa binsa da bin annabin ayoyi da dama. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi annabi. Aka mata ya ce a wadatu da bin Allah, sai ce ku bi Allah, ku bi annabi, saboda annabi ne zai bayyana muku abin da Allah yake bayani. Ba ka ba larabci, Qur'ani larabci ne. Wata kalma a larabci ita kadai tana ɗaukan ma'ana ɗaruruwa, ita kadai. To wacce ake nufi? Dole sai da bayani. Shubha za ta zo, wasu bayanan ne na annabi za su fitar da wannan shubha. Wani abin zai zo a dunkule. Yanzu da aka ce abin nan, hatta ya tabayyana kum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Al-khayt, khayt zane, zare. Sai wani shi ma ya je ya samo zare baki ya kada shi da fari sai ya aje, yana cin abinci yana kallo. Sai da yaro da safe ya ga har gari ya waye da yana kallon shi. Sai annabi ce ba haka ake nufi ba, asuba ake nufi, alfijir da ketowa asuba. Shi da aka ce khayt sai ya ɗauka zaren ne, so zare ne da wanda yake gani, sai je siyo zare guda biyu, ɗaya baki ɗaya fari, saboda ya bi zahirin yadda aka ce zare. Shi sa ya je siyo zarurruka, baƙin kaɗi da farin kaɗi, ya aje a gabansa yana yin loma. Hatta da mana kuma al-khaytul abyadu min al-khayt al-aswadi min al-fajr. Fala ya'ti sahibu batilin, mai barna ba zai zo ba bi hujjatin da hujja, illa wa fil qur'ani ma yanqudha, sai an samu abin da zai warware alqur'ani.
Wa yubayyinu butlanaha, ya kawar da ita, kama qala ta'ala: wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba zo maka da wani kwatance ba sai mun zo maka da gaskiya da mafi kyawun fassara. Qala ba'd al-mufassirin: hadhihi al-aya ammatun, wannan aya gamammiya ce, fi kulli hujjatin, duk wata hujja, ya ati biha ahlul batil ila yawmil qiyamati, tun daga nan har kiyama ta tashi, duk wanda ya zo da abin da ba hujja ba za a ruguje ta. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Alhamdulillah. Bisa ga karatun shi wannan littafin ya bambanta da wancan. Shi munakasha ce. Akwai wasu hujjoji guda 15 da malam zai tattauna a kansu, suna nan zuwa. In an ce maka kace, in an ce maka kace. Allah ya ba mu sa'a.